Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 3. Buɗe leda da ke gabanta ta yi, ta fido waffle ɗin, ta soma gutsira tana saka a bakinta. Ko tauna ba ta yi balle ta gane daɗin shi, sai haɗiyewa kawai take. Haka ta ci gaba da yi har sai da ta ji idan ta ƙara amai za ta yi, tukunna ta ja leda gefe tana haɗe kanta da gwiwarta. Komai baya mata daɗi. Wani irin tsana ce take mata yawo a zuciya, tsanar kanta da ta ummanta, da ta zama silar jefa ta cikin wannan bala'in. Inda za ta samu dama, da ta koma baya ta sake yin wani zaɓin. Sai dai a wasu abubuwan, rayuwa dama ɗaya kawai take baka. Wani lokaci can baya na dawo mata. Tasnim! Tasnim! Umma ta kira ta a fusace. Da sauri Tasnim ta sauko daga kan katifa da take kwance, ta fito tsakar gida inda umman take tsaye. Fuskar ta kawai ta kalla ta saranta a ɓace yake. Duka Umma ta kawo mata, cikin hanzari Tasnim ta kauce tana yin nesa da ita. Ke wace irin yarinya ce mara rabo? Arziki na binki kina rintsa ido. In ke halin kuncin da muke ciki baya damunki, sai aka ce miki ni baya damuna? Don ubanki yaushe zaki hankali? Umma take faɗi cikin tsananin ɓacin rai. Tasnim na kallon ta cikin ƙunan rai, yayin da Umman ta ci gaba da faɗa kamar za ta ari baki. Ki wuce ciki ki ɗauko hijabinki, Alhaji Mandana ƙofar gida yana jiranki. Ashe tun shekaran jiya yake binki ku je ku yi siyayya kin ki saboda bakin ciki ko? Kwana nawa rabon da mu ɗora tukunya abinci a cikin gidan nan? Tun ran da saurayin Azra ya bata 2000. Kallon mamaki Tasnim take ma Umma, kafin rai a ɓace ta ce, "Au Umma, kuɗin nan sai da kika bari ta karɓa? Duka duka dan Allah nawa Azra take da za ta riƙa fita zance? Kuma kin ma ga ɗan iskan yaron?" Ba ta ƙara sabon Umma ta juya tana raruma wani tsohon takalmi da ke wajen ta wurga mata. Don ubanki sai ki faɗa min abin da ya kamata. Za ki ɓace min da gani ne ko sai na karya ki? Kuma wallahi ki ɗauko hijabinki ki bi shi. Da gudu Tasnim ta wuce ɗaki, ta ɗauko wani tsohon hijabinta, hawayen baƙin ciki tab da idanuwanta. Abu ɗaya zai sa ta bin Alhaji Mando. Don hakan zai iya sa Umma ta ɗaga ma Azra fita zancen da Tasnim bata ga alkhairi a cikinsa ba. Ƙwanƙwasa ɗakin da ta ji ne ya katse mata tunanin da take. Ba tare da ta ɗago kanta daga cikin gwiwarta ba ta amsa da a shigo. A hankali Rafik ya turo ƙofar yana shigowa kamar wanda aka yi ma dole. Don har ɗakin shi yana iya jiyo tarin da take ɗazu, kuma duk yadda ya so ya jure ya kasa. Akwai muryar da ke faɗa mishi ya zo ya duba lafiyar Tasnim. Duk girman laifin da ta yi mishi, in wani abu ya same ta ba zai yafe wa kanshi ba. Sai dai ya kasa ƙarasawa, daga nan bakin ƙofar ya ce, "Lafiyar ki kuwa? Na ji kina ta tari." Da sauri Tasnim ta ɗago kanta. To wa ma take zaton zai ƙwanƙwasa mata ƙofar ɗaki in ba shi ba? Ba ta jin banda mai gadi, akwai wani a gidan bayan shi da ita. Zuciyarta ta matse waje ɗaya cike da bururruka da dama. In har ya damu da halin da take ciki, ya ɗauko ƙafar shi ya zo ya gaya take. Kenan tana da sauran fata. Muryarta na rawa, cike da yanayoyi da dama ta amsa mishi da lafiya ta ƙalau, na gode. Dariya Rafi ke mai sauti da bata da alaƙa da nishaɗi. Tasnim ce take mishi godiya don ya tambayi lafiyarta. Yanayin rayuwa ba zai daina bashi mamaki ba. Yadda komai yake canza cikin ƙanƙanin lokaci. Girgiza kanshi kawai ya juya haɗi da ja mata ƙofar. Kano. Arfa! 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 Yake kira cikin tashin hankali yana jijjiga ta. Ya ɗago ta yana rungume ta a jikinsa. Ya san yadda tashin hankali yake, amma abin da yake ji ba shi da suna. Ji yayi kamar kayanta a jike suke. Hakan ya sa ya kai hannun shi ya taɓa daidai inda yake jin lemar yana dawo da shi ga dubansa. Idanuwansa a ware cikin sabon firgici da tashin hankali yake kallon jinin da ke hannun shi. Sake tallafo Arfan da ke jikin shi. Maimakon ya ganta sai ya ga Ashfaq da jini na malala daga inda baya gani a jikin Ashfaq ɗin. Waiwayawa ya gefe ko zai ga wani wanda zai kawo mishi ɗauki. Bai ga kowa ba, sai Arfa da ke kwance a ƙasa ba ta motsi. Ya rasa wani irin rikitaccen al'amari ne yake faruwa da shi. Arfa! Ya kira da dukkanin ƙarfin shi. Tarik, ka buɗe idanuwanka. Tarik! Buɗe idanuwansa yana mai da numfashi da sauri-sauri, kamin ya soma yawata da idanuwansa a ko'ina na ɗakin. It's okay. Da sauri ya dawo da dubansa kan Ashfaq. Yahaya! Ya kira kamar yana kokwanton idan ya ɗaga muryar shi zai ga Ashfaq ɗin ma mafarki ne. Murmushi Ashfaq ɗin ya yi mishi. Kar ka sake bani tsoro irin wannan. Duniya za ta yi min girma idan baka nan. Tarik ya faɗi muryarsa na rawa. Kai kawai Ashfaq ya iya gyaɗa masa, don ko kaɗan baya jin ƙarfi a jikinsa. Turo ƙofar da aka yi sa dukkaninsu suka mai da hankalinsu wajen.
Yasir ne ya shigo da sallama, hannun shi riƙe da ledojin Oasis. Ƙarasowa ya ɗora ledojin akan tebur ɗin da ke wajen. Bacci ya kamata a ce kana yi har yanzu. Faɗar Yasir. Ba na jin wani bacci. Yaushe suka ce zan bar wajen nan? Ashfaq ya buƙata yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Tarik ya mayar da shi. Za ka bar wani wajen? Yaya za ka fara ko? Wallahi babu inda za ka je in ba sallamar ka aka yi ba. Yasir ya kalla. Ka daina kallo na, da gaskiyar Tarik. Wannan ba ciwukan da za ka iya yawo da su ba ne. Hararar shi Ashfaq ya. Yasir bai bi ta kanshi ba, ya ɗauko leda ɗaya daga cikin wanda ya ajiye yana buɗewa. Sababbin brush ne a ciki, ya ɗauki ɗaya yana miƙa Tarik da ya karɓa. Yadda ƙwaƙwalwarka take tunanin abubuwan da ya kamata a cikin irin yanayin nan, abin yana bani mamaki. Tarik ya faɗa yana miƙewa. Ya nufi wani ɗakin da ke cikin ɗakin, yana turo ƙofar Ashfaq ya kalli Yasir. Aikin sai yi ne ko? Fuck, ba yanzu ba. Ka faɗa min kawai. Shi ne ko ba shi ba ne? Ledar da ke gaban shi Yasir ɗin ya ture gefe, yana jan kujerar da yake zaune zuwa gab da gadon Ashfaq. Lokaci ɗaya fuskar shi ta canza zuwa wani irin yanayi da zai tsorata ka. Taban da ke gefen fuskar shi, tun daga wajen goshin shi, ya bi ta gefen kuncin shi har zuwa wuyansa, yana haɗuwa da yanayin da ke fuskar tashi. Sai dai yanayin fuskar Yasir koɗar bata sa Ashfaq ya ji ba. Yanzu kake son jin maganan nan? Da ciwon da ke jikinka? Da Tarik a cikin ɗakin nan? Kau da kai gefe Ashfaq yayi. Ciwon jikin shi ba zai hana shi son yin magana ba. Tarik ne matsalar shi. Ina son sani ne kawai. Tunanin me kake? Me ka sha da za ka yi deal da sayi? Inda wani abu ya same ka fa. Fuck, ka san halin da ka sani? Da me kake so in faɗa ma Tarik? Wani kallo Ashfaq ya masa da ke fasara ka cika zuzuta abu. Sannan ya ce, da wace tambaya kake so in fara? Yasir ya kuma tsuke fuska yana faɗin, kar ka gwada haƙuri na Ashfaq Hashim Tafida. Dariya Ashfaq yayi daidai fitowar Tarik daga ban ɗakin. Me ake yi wa dariya? Ya buƙata. Shiru suka yi duka, Yasir na jan kujerar shi baya. Ga abin sallah na a ninke, ya faɗi maimakon amsa tambayar da Tarik ɗin ya yi mishi. Jinjina kai Tarik yana kallon Yasir ɗin. Babu sirri a tsakaninmu har sai da ka zo, cewar Tarik. Cikin damuwa Yasir ya kalle shi. Tsanarka ba sabon abu ba ne a wajena Tarik. Ka yi sallah, lokaci na wucewa. Me matsalarka da sallata? Gefe na za a binne ka? Tarik ya faɗi rai a ɓace. Buɗe baki Yasir ya zai bashi amsa, Ashfaq ya katse shi. Ba za ku samun ciwon kai ba. Tarik, ka yi abin da yake gabanka. Amma yaya, idanuwa Ashfaq ya kafa mishi da ya sa shi kasa ƙarasa magana da ya soma. A dole ya ƙarasa ya ɗauki da duma yana shimfiɗawa, kunya na rufe shi da yanda hasken rana ya cika ɗakin. Baccin da bai yi ba daren jiya da kuma codeine ɗin da ya sha su suka haɗar mishi waje ɗaya. Muryar Yasir ƙasa-ƙasa ya ce ma Ashfaq, kaga abin da ka ja ko? Bai tsane ni haka ba da farko. Wa ya ce ya tsane ka yanzu ma? Kawai Yasir ya faɗi, yana janyo leda ɗaya ɗauko burger da lemon exotic don yunwa yake ji. Rabon cikin shi da wani abu tun safiyar jiya. Da sauri yake ci, da haka bai ɓata lokaci wajen gamawa ba. Ya miƙe. Ina za ka je? Ashfaq ya buƙata. Muryar Yasir can ƙasa maƙoshi ya amsa. Dattin da ka zubar zan goge. Ashfaq bai ce komai ba, kamar yadda Yasir bai jira amsar shi ba ya fice daga ɗakin. Allah ya sa ya tafi kenan, cewar Tarik da ya idar da sallah. Limshe idanuwansa Ashfaq yana buɗe su kan Tarik. Me matsalarka da Yasir? Ka fi kowa sanin matsalata da shi. Ba haka kake ba kamin ya zo. Yaya, mu biyu ne kawai. A komai mu biyu ne. Tun zuwan shi kuka zama ku biyu. Kana kwanaki baka nan, ban san inda kake ba, amma shi ya sani. Abu irin wannan zai same ka shine farko a wajen ba ni ba? Tarik. Girgiza mishi kai Tarik yayi. Kar ka so ma gaya min abin da ba zai faru ba. Ba ina faɗa maka don na san komai zai canza ba ne. Ina faɗa maka ne don ka tambaya. Kai Ashfaq ya ɗaga mishi, wani abu na tokare mishi wuya. Girman sirrin da ke tsakanin shi da Tarik ɗin na mishi nauyi sosai. Ka zo ka ci wani abu. Ba na jin yunwa. Tarik ya amsa mishi. Ba tambaya ka ne ko kana jin yunwa ko ba ka ji ba, cewa ne ka zo ka ci wani abu. Yanayin muryar da Ashfaq ɗin ya faɗa mishi babu wajen gardama, da haka ya miƙe yana nannaɗe da dumar, haɗi da koma kan kujerar da Yasir ya tashi ya zauna. Abuja. Salama ya sake yi a karo na uku, bai ji motsin kowa ba, har ya ƙarasa tsakiyar falon. Nuri! Ya kira yana samun waje zauna kan kujerar haɗi da sauke numfashi mai nauyi. Yana fita daga ɗakin Tasnim kasa zaman gidan yayi. Shi ya sa ya yiwo gidansu, ƙila ko Nuri ya gani zuciyarsa za ta yi sanyi. Nuri! Ya sake kira a karo na biyu.
Asabe 'yar aikinsu ce ta fito da sauri tana gaishe shi. Rafik ya amsa yana ɗora da, "Ina Nuri?" "Sun fita ita da Arub, amma kamar Fauzan yana nan." Kai kawai Rafik ya ɗan ɗaga mata ta juya. Numfashi ya sake saukewa. Yammacin dai ta zo mishi wani iri. Wayar shi ya ciro daga aljihu ya kira nambar Fauzan, amma har ta yi ringin ta yanke bai ɗauka ba. Ya ɗan daƙuna fuska. Ya san Fauzan sarai. In ya kwanta ko da baccin rana ne to ba shi da lafiya, balle kuma bayan la'asar. Kuma ba wayarsa yake saka a silent ba. Sake kiraye, wannan karan ma har ta yanke bai ɗaga ba. Sai ya miƙe ya nufi ɓangaren Fauzan ɗin. Ya ƙwanƙwasa ya ji shiru, don haka ya tura ƙofar, amma sai ya ji ta a kulle. Bai san me yasa zuciyar shi ta yi mishi wani iri ba. Wayar shi da ke ɗaya hannun ya yi swiping, har ya so saka nambar Nuri, sai kuma ya fasa, ya kira Arub. Bugu ɗaya ta ɗaga. "Hello yaya." "Arub, kina kusa da Nuri?" Ya fara tambaya. "A'a, gidan Hajiya Turai muka zo, suna ɗakinta. Ka kira wayarta ne ko in kai mata?" Girgiza kai Rafi kai kamar tana ganin shi, kamin ya ɗora da faɗin, "Na zo gidan ne babu kowa sai Asabe." "A'a, Fauzan yana nan fa. Amma ɗakin shi a kulle yake, ban san ko meye ba. Kawai bana jin yanayin yana min daɗi." "Ka kira wayar shi to, amma ya ce babu inda zai je da za mu fita." Dan dafe kai Rafi kai yana mai da numfashi. Shi ne damuwar, na kira shi sau biyu bai ɗaga ba. Da sauri Arub ta ce, "Bari in gwada kira in gani." Rafik bai amsa mata ba, ya sauke waya daga kunnen shi yana saka ta a aljihu. Hanyar da za ta fitar da shi daga gidan ya nufa. Motocin da suka rage ya ƙirga, ya ga biyu ne kawai babu. Ya san Abba ya ɗauki ɗaya, su Nuri sun fita da ɗaya. Lokaci guda zuciyar shi ta soma dokawa. Wajen mai gadi ya je tambaye shi ko ya ga fitar Fauzan. Tun bayan la'asar da ya shigo gaskiya bai fita ba, su Hajiya ne kawai. Rafik bai jira ya gama ba, da gudu ya juyo cikin gidan. Zuciyar shi na ci gaba da doka kamar za ta fito daga kirjinsa. Yana shiga falo wayarsa na soma ƙara. Ɗaukowa ya ɗaga kiran. Murya Arub ce cike da damuwa take faɗin, "Wallahi ni ma bai ɗaga ba, wajen kira biyar na mai. Me yake faruwa ne yaya?" Shi kansa cikin damuwar yake, ga zuciyarsa da ta ƙi na bugawa. Da kyar ya iya daidaita muryar shi. "Ba sani ba tukunna Arub, ki nutsu. Ina kuke ajiye mu kullen gidan nan? Kar ki faɗa Nuru komai tukunna. Kina ji na?" Suna, su, su. Rafik ya dafe kai, jin yadda Arub take jan numfashi. Ya san tashin hankali ko ɓacin rai na saurin tasar mata da asmarta. "Arub, Arub, ki nutsu dan Allah. Kin ga gama Fauzan ɗin yana kira na, kashe in amsa." Kashewar ta yi kuwa, sai yanzu yake ganin shirmansa na kiran Arub da yayi. Dama baya son hankalin Nuri ya tashi ne shi yasa. To har gara ma ita da Arub ɗin. Wayar Nurin ya kira, tana shiga kuwa ta ɗauka. "Assalamu alaikum. Rafik, ka zo ba ma nan ko?" Nuri ta faɗa da murmushi a muryarta. Limshe idanuwan shi yayi, muryarta na sama mishi ‘yar ƙaramar nutsuwa, duk da bai iya amsa mata sallamar da ta yi ba. "Nuri, ina kuke aje spare key ɗinku? Ina jin Fauzan na ɗakin shi kuma ya kulle ta ciki. Ina kira bai ɗaga ba. Na ƙwanƙwasa ma shiru. Jikina na min wani iri." Ya ƙarasa yana kai hannu da goge zufar da yake ji a goshinsa. Har hannuwan shi ma sun yi zufa saboda tashin hankalin da yake ji. "Ka duba ɗakina wajen durowar gado, duka suna nan a ciki." Kai yake ɗaga tunda ta fara magana. "Rafik, ka nutsu, ga mu nan zuwa mu ma." Kan ya sake ɗagawa. Bai san ƙafafuwan shi ma na ɗaukar shi zuwa ɓangaren Nuri ba. Bai cire waya daga kunnen shi ba, sai da ya ji ta kashe kiran daga can ɗaya ɓangaren tukunna. Aljihu ya mayar da wayar, sanda ya tura ƙofar ɗakin Nuri ya shiga. Inda ta ce mishi ɗin ya nufa, yana janyo durowar farko ya gansa a ciki, ya ɗauko yana koma ɓangaren ɗakin Fauzan. Ya soma gwada mukullan a jikin ƙofar. Ya sa sun kai guda 10, amma babu wanda ya buɗe mishi ƙofar. Ga hannun shi da duk jikin shi da ke ɓari, bai taimaka wajen nutsuwar da yake buƙata ba. "Damn it!" Ya faɗi yana dukan ƙofar da ƙafar shi. "Fauzan, don Allah kar abin da ya same ka." Ya faɗi muryar shi can ƙasa, zuciyar shi kamar za ta faɗo. Babu mukullin da bai gwada a jikin ƙofar ba, amma sun ƙi buɗewa. "Asabe! Asabe! Asabe!" Yake kira cikin ƙaraji da ƙosawa. Ci gaba da kiran nata ya babu ƙaƙƙautawa. Kamun ta ƙaraso da gudu, sai ya miƙa mata mukullan hannun shi yana faɗin, "Buɗe min ƙofar nan." Ya buƙata muryar shi a dakushe da yanayin da yake ji. Tsayawa yana kallon yadda take saka kowane mukulli kamar yadda shi ma ya gama yi babu jimawa. Sai da ta gwada kowanne tukunna ta kalle shi. Muryarta a ɗan tsorace da yanayin da take ganin shi a ciki ta ce, "Hajiya ta ce wani lokacin idan an ga haka akwai mukulli ta jikin ƙofar daga ciki." "Damn it, Fauzan!" Rafik ya faɗa yana ja da baya.
Haɗi da dukan ƙofar da kafaɗarsa. Amsa da ta yi kamar ƙashin wajen ya karye, ya aika ma ƙwaƙwalwar shi da wani irin raɗaɗi mai zafin gaske. Sake gwadawa yayi, amma ko motsin kirki bai ji ƙofar ta yi ba. Ya sake matsawa da baya yana sa ƙafar shi, wannan karan daidai inda wajen mukullin ƙofar yake. Sau huɗu ya hakan, wajen ya karye, ƙofar ta buɗe. Asabe na tsaye tana kallon shi don bata san me ya kamata ta yi ba. Da gudu Rafik ya shiga ɗakin, ƙafafuwan shi suka tsaya cak, ganin Fauzan kifa a ƙasa, hannun shi ɗaya miƙe, da alama yana son ya ɗauki wani abu ne. Inhaler shi da ke can gefe Rafik ya hango, sai ya fara girgiza kanshi yana faɗin, "Fauzan, no, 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 please, please, no." Zuciyar shi na gaya mishi ya ƙara sa ya taɓa Fauzan ɗin. Yanda yake ganin shi kwance ko alamun numfashi babu a jikin shi, balle ya motsi, yana ƙara ma bugun zuciyarsa gudu, cike da bayyanannen tsoron da ya nuna akan fuskar shi. Cikin ƙarfin halin da baya ji sam ya ƙarasa yana tsugunawa. Hannun shi na ɓari ya dafa kafaɗar Fauzan, kamin ya sa ɗaya hannun nasa ya jiyo da shi. Idanuwan Fauzan ɗin rabi a buɗe, rabinsu kuma a limshe. Sosai ya ja numfashi yana ɗora shi a jikinsa haɗi da girgiza shi. "Fauzan, Fauzan, don Allah ka tashi, kar ka yi mana haka, ba za ka yi mana haka ba, ka tashi." Fauzan bai ma san duniyar da yake ba, balle ya ji mai Rafik yake faɗi. Dube-dube yake a ɗakin cikin tashin hankali ko zai ga wani abu da zai taimaka musu. Makullin motar Fauzan ɗin ya hango. "Asibiti," wata muryar ta faɗa mishi. A hankali ya sauke Fauzan ɗin daga jikinsa, yana ɗauko makullin motar tasa ya saka a aljihu. Dawowa ya talabi Fauzan ɗin da yake jin ya masa nauyin gaske. Da kyar ya iya kai shi waje yana mai da numfashi. Wajen motar Fauzan ɗin ya ƙarasa da su, ya jingina rabin jikin Fauzan ɗin da motar, rabi da jikin shi. Ya ɗauko mukullin motar ya buɗe bayan motar. Da kyar ya samu ya saka Fauzan a ciki, kafin ya rufe, ya zagaya zauna a mazaunin direba. Yana saka mukullin motar a jiki ya murza, kanshi na bugawa kamar an doka mishi wani abu. Numfashi ya ja da sauri yana fito da shi. Stiyarin yake kallo, zuciyarshi na bugawa fiye da ɗazu. Yana sa hannun shi a jiki, kanshi ya sake bugawa a karo na biyu. Ya rintsa idanuwansa. Wani jan abu yake gani ko ina a cikin kansa, kafin ya fahimci jini ne. Da sauri ya buɗe idanuwan shi yana kallon mota a tsorace. Juya ya sake kallon Fauzan da ke kwance a bayan motar. Ya san ya kamata ya ja su su tafi asibiti. Ya sake kai hannun shi jikin stiyarin, kanshi ya sake dokawa kamar zai rabu da gangar jikinsa. Dukan stiyarin ya da ƙarfin gaske yana sakin wata ƙara saboda ciwon da kan nashi yake mishi, har yana jin shi a ko'ina na jikin shi. Ya manta rabon da ya gwada tuƙi. Ya manta azabar da yake shiga duk lokacin da ya gwada yin hakan, kamar yadda ya kasa tuna dalilin faruwar hakan. Dan sosai yake tuna lokuta da dama da yake kai kanshi ko'ina a mota, har ma da ƙannen shi. "Fauzan, na kasa, na kasa wallahi," ya faɗi muryar shi na rawa kamar zai fashe da kuka. Jikin shi ko'ina ɓari yake. Ya dafe fuskarsa cikin hannuwansa biyu yana jin komai yana haɗe mishi waje ɗaya. Sai ya rasa da abin da ya kamata ya ji. San bai ji buɗe murfin motar ba, sai dafa shi da ya ji an yi. Hakan ya sa shi buɗe fuskarsa yana kallon kafaɗarsa, kamin ya mai da dubansa inda Nuri take tsaye. "Nuri," Rafik ya faɗi yana fitowa daga cikin motar da sauri. Ganinta na sa duk wata damuwa da yake ciki tana sake danne shi. Rungume ta yi a jikinsa, zuciyarsa na ciwo, yana jin kamar ya cire ta ya ajiye ta a gefe. "Na kasa, Nuri." Yana jin tana ɗaga mishi kai da yake fassara ta fahimta, kamin ta zame jikinta daga riƙon da Rafik ɗin ya yi mata. "Shiga baya mu je. Arub, kuma ta can ɓangaren." Cewar Nuri, su dukansu abin da ta ce suka yi. Rafik ya ɗago Fauzan zuwa jikinsa, sannan ya zauna yana rufe murfin motar. Da gudu aka shiga ɗaya daga cikin ɗakunan da ke Ward B na King's Hospital da Fauzan, da aka saka ma oxygen mask kafin aka shiga da shi. Bin su Rafik yake shirin yi, Nuri ta riƙo hannunsa tana girgiza mishi kai. Kallonta yake cike da tashin hankali. "Da ba ku zo ba da sai dai ya mutu. Nuri, me yasa ba za ku faɗa min abin da yake damuna ba? Me yasa ba na iya tuƙi?" Kallon juna Nuri da Arub suka yi, kamun Nuri ta mai da hankalinta kan Rafik da ya daƙuna fuska kamar zai yi kuka. "Mun zo yanzu ai, babu abin da zai same shi." Girgiza mata kai Rafik yake yi, wannan karan yana son ya sani. Waje ya samu ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun silvan da ke wajen, muryar shi can ƙasa yake kallonta. "Ina son sani, ina son sanin koma menene, Nuri." Juya Nuri ta yi, don ba ta son Rafik ya ga hawayen da yake cike da idanuwanta. Ta fanni da yawa manta wasu alkhairi ne. Halin da yake ciki yanzu ya fi sauƙi akan wanda zai shiga idan ya sani. "Nuri," Rafi ya kira sunanta. Da kyar ta samu nutsuwa da ta iya juwa ta kalle shi sosai cikin fuskarta. Damuwa ce shimfiɗe cikin idanuwan shi.
Ta rasa yadda aka yi bata kula da ramewar da ya yi ba, don ta fi ƙarfin tashin hankalin da yake faruwa da su yau ɗin nan. Ba yanzu ba, wani lokacin Rafik. Yanayin yadda ta yi magana a gajiye ya sa Rafik ɗin jingina sosai da kujerar ya yi shiru. Ko da ba Nuri ba, baya son jan magana. Arib ce ta ƙarasa gefen shi ta zauna. A hankali ta matsa tana kwanta da kanta akan kafaɗarsa. Dan kallon ta yi, hakan ya sa ta riƙo hannun shi ta damtse a cikin nata tana faɗin komai zai yi daidai. Rafik ya sauke numfashi. Yanda ta san yadda yake tsananin buƙatar jin kalaman nan, da ta sake maimaita mashi. Limshe idanuwansa ya kawai yana ci gaba da mai da numfashi. Abokan hira, ma da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.